Mutanen Zamfara ta Arewa muna kallon waɗanga shugabanni da yaka ganin kamar ya dogara da su, wallahi ba bai dace ya dogara da su ba. In ma ana ganin ko za su iya kawo nasara 2027, wallahi ba za su iya kawowa ba, saboda yanzu an jarraba su zaɓen ɗan majalisa guda sun haɗi, babu wanda zai iya taimako saboda mai daraja gwamna. Duk wanda ka gani nan sai kamar rasa mika damu ne. Wallahi tallahi ba su iya taimakon kowa yankin nan. In kuma sun ce sun taimaka ko kuma sun yi, mu muna so su gwada muna. Dama ya siyasa ce, ko da ka abu don Allah, amma dai inda kana riƙe da position na siyasa, ko wanda ka yi mane zai yi ya ce ni wane ya taimake ni, su ga abin da ya min na taimakon rayuwa ta komi, to wallahi wannan yankin babu. Shi yasa mu muna kira don Allah a diba mai da gwamna ya diba Zamfara ta Arewa, don wallahi in an ka ci gaba da tahiya haka, yana ji yana gani, Zamfara Central za su ba shi ruwan ƙuri'u, Zamfara ta Yamma, don can ma akwai masu irin masu taimakon mai daraja gwamna, shirye suke kuma su ba da gudunmuwa don ɗaya gwamna ya nasara ya ci ca, amma Zamfara ta Arewa ya gaza cinta. So magana yankin Zamfara ta Arewa, in ma baka sani baka sani, wallahi tallahi da ƙarfe 5 ta yi zuwa ƙarfe 5:30, ƙila 6, duk wanda addar mukamin siyasa, tun daga kwamishina, speaker, ciyamuma, kai har da wasu kansuloli, wallahi tallahi baka ganin kowa, balle a ce wata matsala ta taso wani ya je ya kai.
Ban Ban gane ba haka.
Ba su kwana yanki, shi yasa yankin mu bai ci gaba. Wallahi ba su kwana yankin. Akwai masu zuwa su kwan ɗaya, biyu, uku su dawo. Wallahi tallahi akwai chairman ɗin da tun da ya zan chairman yanzu bai taɓa kwana gari ne ba, kuma shugaba ne. In ma baka sani baka sani. Duk da ina nan ni dan yankin ne, ina bibiye da duk abin da ka tahiya, kuma wa gama da ni in sun ce ƙarya ce ni su zo su ƙaryata ni, sai in ƙara hitowa in yi bayani in ce da ƙarfe 5 ta yi babu wanda ka zama yankin nan. Shi yasa yankin mu bai ci gaba a siyasance ko a wagga gwamnatin. Don haka mai daraja gwamna dai, mu dai muna ƙara kira da Allah a diba matsalar yankin Zamfara ta Arewa, a yi sabbin tsare-tsare wanda mutane za su samu kusanci ga gwamnati dai, don wa'anda ya tura tunanin ana samun kusanci da su, wallahi ba a samu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Mu sunana Jabir Ahmad Kaura, kuma ni ne babban sakatare na jiha na ƙungiyar DLD Grassroots Foundation.
A Jabir Kaura, a kusan ba wannan ne karon farko, ko in ce wannan ne karon farko da ka taɓa ziyartar wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV?
Eh, tabbas.
A za mu so musamman makasudin ka na ziyartar mu a wannan rana.
Ito, alhamdulillahi, na ziyarci wannan kafa ta Mai Biredi TV, kafa mai albarka, kuma wadda kamar akwai wuri ne wanda za ka iya zuwa ka isar da saƙo, sannan ka kai wasu abubuwa, ka yi kiraye-kiraye da sauransu. Wuri dai ne na isar da saƙo haka, gida ne na jarida. So yau na taho ne ka cukan don in tattauna abin da ya shahi yankin da na hito, yankin Zamfara North, Zamfara ta Arewa kenan, inda ya shahi Ƙauran Namoda Birnin Magaji, Zurmi da kuma Shinkafi. Shi abin da ya tayi da ni yau.
In na fahimci ka, ka zo ne domin kila ka bayyana wasu ayyukan alheri da kuma, ko in ce wasu ayyukan alheri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi a wurin da kuma jami'an gwamnatin, koko kana magana ne akan?
Eh to, ga zuwan da ni yanzu dai gaskiya sai dai in bayyana ayyukan alheri na mai daraja gwamna, saboda su ne da nan wasu ina iya ce ma ka je waje kaza kai tsaye, ka ta waje kaza kai tsaye, za ka gansu. In na ce magana ayyukan mai daraja gwamna, ga wani yanzu mahaifata ta Ƙaura, kaga asibitin mu ta Ƙaura General Hospital an gyara ta, an sa na'urori, an yi komi, duk wani abu da ka sani harkar asibiti yanzu ba ma sai an taho nan asibitin Yariman Bakura ba ko kuma a ce Federal Medical Center, wanda a Zurmi Shinkafi ina ya zama dai nan wannan lungun shi a center, wanda inda an ka hito can mun daɗe za a ga mutum yana da mara lahiya sai dai ya samu wani clinic ya ta ya kai shi wadda ba ta gwamnati ba. Amma yanzu alhamdulillah mai daraja gwamna ya gyara mana asibitin mu, In ka taho za ka ga ga mai da lahiya nan na ko ina ana iya kawo su. To wannan abun gwanin sha'awa ne. Sannan don makarantun yankin mu za ka ga gaba ɗaya mai daraja gwamna ya gyara su. Akwai wurin koyar da sana'o'i na mata da yaran matasa da samari, su ma wanda yana nan an gama shi. Wanda dai duk inda ka shiga cikin rukunin nan, ko gaya ma ne za ka wuri ko kana don za ka iya kira, zai gaya ma, eh, tabbas mai daraja gwamna ya raya wannan yankin, ya yi abubuwan ci gaba wanda kila da a ce can da mun sami za ga wani abu ne kuma na gaba wanda za a ce a zo a yi. Wanda kuma yanzu cikin haka, cikin abin da ya kawo nan shine akwai roƙo wanda nake da shi ga mai daraja gwamna ɗin shi, wanda kuma ya dace mu yi kira gare shi, irin titin nan na cikin Ƙaura. Muna wata yin Allah ya ba mai daraja gwamna dama ya diba yiwuwar yi mana hanju express ya zamanto ko daga nan wurin GTC ne zuwa can Baby Polytechnic din, ya za a yi tagwayen hanyoyi, la'akari da garin Ƙaura gari ne mai albarka, gari ne mai kasuwanci, gari ne mai cunkoson jama'a, kuma gari ne wanda baƙi ka shigowa ko yaushe. So titin ya mace, muna da buƙatar wannan ne insha Allahu. Amma dai ɓangaren sauran makarrabai na gwamnati, tun daga speaker, 'yan majalisu na jiha da kwamishinoni da ciyamoma, su Allah sani wani abu ne gayi na ma ƙarya ban iya cewa kila na dai yankin mu, wanda amma wasu yanki ina iya in ka ce in ce kamar irin ka ce Mafara ne an kai Mafara, zan iya gaya ma. Sannan kamar nan Gusau ma zan iya ce ma in ciyamoman su ga abubuwan da sun kai.
Amma kuma ina ganin ka kusan duk inda za a je tallar ƙungiyar nan ta G15, wanda kuma shugaban ƙaramar hukumar mulkin kuna Ƙaura shi ke jagorancinta. Duk da haka nan kuma za ka iya cewa kila ba za a ga wani abun a zo a gani ba da za a ce shi ga ya shugaban ƙaramar hukumar mulkin ƙwaya ba.
Eh to, abin da nan ita ƙungiya ta G15, ko da an ka asasa ta, asali an yi bayani cewa mutanen da an ka jawo cikinta su ne an ka yi tsari na kamfen, ko kuma su ne sun kai tallata mai daraja gwamna kayan a zaɓe shi, wanda garuruwan sun ka bincika su ne waɗanda sun ka yi faɗi tashi, sun ka yi tsaye su ga cewa ai tabbas mai daraja gwamna an zaɓe saboda mutumin kirki ne. So ko da an ka ƙirƙiro wannan, mu dai mu DLD Grassroots Foundation ne, mu matasa ne wanda mun ka asasa wannan ƙungiya tamu. Mun asasa ta ne ƙashin kanmu, sai wani amini na mai daraja gwamna, ɗan sanda ma ne, wanda ya zama nan matsayin ACP lokacin, ya nemi shi state coordinator na ga DLD Grassroots Foundation din cewa amini ne, aboki ne, zai yi takarar gwamna, so yana so ya ba shi gudunmuwa matsayi ne na amini ne, kuma ya san wa shi, la'akari da suna tare, yana sun san menene ya kai na harkar ci gaba, wanda irin ya ba da misalai irin ka ta ABU Zaria ya yi blocks na classes, ya hostel. Muka ce mai to ai ko munan Zamfaran ma in ka ta technology Tsafe ya yi classes, ya hostel. Sannan irin nan School of Nursing ma ya yi classes kuma ya hostel, suna nan an kaddamar da su da wurare da dama dai wanda ya ba da gudunmuwa. Amma muka ce mai to ai lokacin da ka tuntuɓe mu, tabbas Zamfara muna fuskantar matsalar taɓarɓarewar ilimi, saboda tun 2015 har zuwa yanzu da haka muna magana, SSCE in mu da mamu wasu daga cikin mu tana can sargahe, wanda tun da haka ka ce me yana zai ba da fifiko kan ilimi, kuma mun gani tun bai komi ya ba da wannan. Mun ka ce to tabbas lokaci ne ya wanda ya dace wa mara mai baya ko ba komi. So haka Allah ko da mu mun ka shiga harkar G15, mu mun shige ta ne saboda mu masoya ne na mai daraja gwamna. Mu in dai an ce magana Dauda ce, to mun san magana ci gaba ce. Sannan duk wanda ka ji an gaya Dauda, magana ce ta ya za a yi a taimaki wanda ba a ma sani ba, a inganta rayuwar shi, tunda shi Dauda abin da ya gada kenan, kuma abin da a cikin rene kenan. Dauda mun ba da gudunmuwa an kafa gwamnati tai, mu masoya ne. Daga lokacin da an kai zuwa yanzu, in ka diba akwai wanda ma bai ma Dauda wata alheri ba, amma maybe an biya mahaifin shi gratuity ne, kila suna so su aurar da yan uwansu, kanne ne ko wani ne haka, an yi amfani da kuɗi an aurar. Wani magidanci ana biya ta bashi, an biya shi gratuity, ya je ya yi Ya biɗi muhalli wasu da sauransu. To ko da an ka zo da wannan ƙungiya, mu mun ɗauka cewa ai da an ce maganar Dauda, eh to magana a taimaki wanda mai daraja gwamna suka so ne da sauransu. Sai muka zo a ƙungiyarmu mun kamara musu baya. So mun yi wannan zagaye na ba da tallafi da kowane wakili na kowace local government ya yi, duk inda an ka tai tare da mu an ka tai. State coordinator namu shi yaka amfani da motar shi, wani lokaci kuma za mu ɗauki motocin haya in Allah ya samu je wanda aka yi taro garin shi ya ga yiwuwar yana da zarafi zai ba mu kuɗin mai. So wasu wurare ma haka nan za mu dawo ko kuɗin mai babu, amma dai la'akari da cewa ita magana gwamnatin wanda ya alheri cikin gwamnati, tun da galibi wasu suna da makamai lokacin suna da appointment, to abu ne wanda kenan an ba da nasara ce ga tahiyar mai daraja gwamna. So mun gama wannan, kuma daga cikin wayannan da Allah albarkata sun zama ciyamuma daga cikinsu. To haka Allah mun shiga harkar zaɓen su, kuma mun yi kamfen, mun taya su kamfen har sun ka kai ga nasara, an ka zaɓe su sun ka shiga ofis. Ina ga in za ka diba gaba ɗaya kafafen sadarwarmu, tunda duk abin da muka yi mu a ƙungiyarmu muna iya ɗaura shi ga platform namu, group WhatsApp da kuma Facebook da ko ina mu tura. So wannan aluta mu dai mun ba da gudunmuwa an yi, saboda in an ka tai alheri ne za a yi. To zuwa yanzu dai mu babu wani ciyaman na ƙaramar hukumar cikin wa'annan NG15 da za mu iya gabatar da wata shaida na cewa ga abin da ya kai, saboda wancan lokacin in za su taru za su kira mu ko kuma za su sanar su ce za mu ta yi kila Birnin Magaji mu yi rabon turame ga mata, mu yi rabon abinci ga gajiyayyu. Kaga wannan mun tafi mun gani kenan. Amma dai tun da Allah ya sa sun kasance mu ma har yanzu babu wanda ya officially ya kira mu ya ce mu zo ga wata asibiti yayi zai kaddamar da buɗe ta, ko kuma gashi nan ila yanzu ya tara matashi da an kai wannan alutar, ila zai ba su jari ko na dubu ɗari ɗari ne ko miliyan 1 ko wani abu dai, ko kuma zai ƙarƙashin G15, matsayin na G15 zai raba mashina ko kuma wani abu dai, mu har yanzu ba a yi ba.
Kenan in na fahimce ka dai, su sun yi unhwani da ita ƙungiyar ne domin cimma bukatun kansu, ko kuma a tun daga sun ka zama shugabannin ƙananan hukumomi ba su ƙara yi ta ƙungiyar ba?
To haka Allah muna iya cewa haka, dan dalili tun da aka yi taro na ƙarshe nan Gusau Local Government na aka rufe zagayen da aka yi, ni dai har yanzu ƙungiyarmu babu wanda ya kira mu ya ce mu zo ga wata harka ta gwamnati ta yi shi matsayi ne na ciyaman da zai yi. Tun da aka yi kuma, ko da ke muka ce kuma cikin camuman ba wanda ya kula mu, kuma ga Allah ba mu yi adalci ba. Akwai ciyaman ɗaya zuwa biyu na G15 wayanda su har gobe ba su mance da ƙungiyarmu ba, ba su mance da mu ba, saboda mu mun dai mara musu bayani dan mu ba mai kiran kanmu yan G15.
A bari mu dawo a kan sha'anin yankin ka na Zamfara ta wadda ka bayyana cewa ku al'ummar 'yan siyasar da kunka an kawo makamai can da abba ku ba za ku iya cewa ku yabe su ba. Hakan na nuhin duk irin ƙoƙarin da shugabannin ƙananan hukumomi da kwamishinona da SA SA da dai sauransu ke ku a yankin ku ba za ku iya cewa kila suna abu kirki ba?
To yanzu kai ɗan jarida ne, in za a taro ko za a program ana iya gayyatar ka, ko ba a gayyace ka ba, kuna da forum ta online media ko talabijin, kuna da ƙungiyar ku. So sannan kuma na san ga yadda kanku yake haɗi, kuma kamar kai a shugaba wannan tahiya, na san kila in akwai Ɗan Ayya TV, akwai Basan TV, akwai user take ko akwai su. In wani kaga ya aza wani labari ko kuma ya aza wani program, kai ma saboda ƙungiyar ku guda kana iya ɗauka ka aza. So ban san kai ko akwai wani abu ya an bibiye gidan talabijin ɗinka wanda za a gani Zamfara ta Arewa, kila wani ya tara ko ya gayyaci mai daraja gwamna ya ce, "Eh, mai daraja gwamna, wanga yanki namu ne, sannan mun ma alkawari 2027 za mu kawo ma ƙuri'un yankin." A ce an gayyace ka an taho an yi program ko na ba da tallafi na sana'a Ko kuma waɗannan dai masoyan mai daraja gwamna waɗanda su ba su da kowa, su kawai dai sun yi mai daraja gwamna ne, a ce yau ga wani program ka cokan an taho sun tara wancan yankin, tun daga speaker ko har ciyamoma, har kansiloli, har kwamishinona. Kai, abin da zan takaici ma misali nan dangane da yankin mu, wallahi tallahi duk Zamfara babu mataccen yanki a siyasance wanda ba a yi nasara ba, ko kuma babu 'yan siyasar da za su adda kishi ko zuciyar taimakon mai daraja gwamna irin yankin Zamfara ta Arewa.
Kada ka mance, wannan yanki kuna da kakakin majalisar dokoki wanda shine na uku a jihar Zamfara, sannan ku ne adda kuma shugaban jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, da ita ce jam'iyyar da ke mulkin jihar Zamfara, wanda in ka diba kusan ƙarfi za a ce kun mahi a wancan yankin. Duk da haka za ka iya buɗe baki ka faɗi wannan magana?
To yanzu in tambaye ka, yanzu tsakani da Allah, wata 2 da na wuce cikin August ba an yi zaɓen ɗan majalisa na jiha ba? Wacce zaɓen?
APC.
To ina ƙarhin yake?
To ba ka ganin cewa nan dama kujerar su ce don sun ƙara cin taba abin a zuwa gani ba ne?
Bai zama haka nan. Yau mai daraja gwamna gwamna ne sukutun na jiha. Duk abun da gwamna zai yi ya yi shi. Duk abun da gwamna zai yi ya yi shi. Gwamna ya shiga Ƙaura, ta yi Birnin Magaji, ta yi Maya, ta hibiyar Ƙauran Namoda. Tau, abin da annan matsayinsu na masoya mai daraja gwamna ko kuma 'yan siyasa ana ganin su da girma. Ya za a ka ce kana ciyaman ko kwamishina ko speaker a tura ka ga runhwa zaɓe, ka gaza ciwo runharka, ka gaza ciwo runharka? Ni na rantse da Allah in ga ma mai biredi, ni dan Ƙaura ne. Eh, Ƙaura nake, iyaye na komi na can yake. Ni duk inda na tafi ina sa Ƙaura cikin sunan gari na. Amma faɗuwar zaɓen da an ka yi, ni na ji takaici a ce wai ni ya an ka yi, in an kira ni abokanina su ce ya an kai Ƙaura mun ka gaza cin zaɓe, ya an kai mun gaza cin kujerar ɗan majalisa. Muna nuna mu masoya mai daraja gwamna ne, to mun gaza cin kujera ta ɗan majalisa, to ya za mu iya kawo mai daraja gwamna? Waga tambaya an ita ta ya ƙirga, na ji takaici. Illa abin da annan kaga mu mun sani, mu abin da muka ɗauka shugabannin da aka yi mu yankin, they are not ready to contribute, ko ba nasarar mai daraja gwamnati a gaban su ba. Wallahi tallahi ina gaya ma, mu Allah ya sani akwai matasa ire-iren mu da dama wayanda su ba wai ma a'a, su nasarar mai girma gwamnati kawai a gaban su. To wallahi tallahi duk ba su ne adda irin wannan dama ba.
To baka ganin cewa kila rashin damawa da su ko kuma kila rashin ba su abubuwan da za su taimake ku shi yasa ba su taimakon ku?
To yanzu mi kana kwamishina ko kuma kana ciyaman ko kuma ka speaker kutum, shin shi mi yaka jira a ɗauka a bashi a ce ta ya taimaki jama'a? Duk yankin nan zan ƙara gari, ni har yanzu wani ka bi tun daga ciyamoma ɗaya bayan ɗaya guda huɗu, ka bi kwamishina guda huɗu da aka gare mu, sannan da su 'yan majalisun yankin waɗanda na PDP ne, ina ga waje guda ɗaya ne na APC, Birnin Magaji na APC ne, sai kuma A'a, Birnin Magaji dama APC ce, sai Ƙaura ta Kudu, saura duk yan PDP ne.
Wannan da an ka zaba?
So ka taho ka bincika min ka ji duk cikinsu, in ma ka binciki yaran su ma da suke tare da su ga jikinsu yanzu, wallahi tallahi bakin cikin taimakon su suka yi. Dan ni har yanzu ban ga wani kwamishina da ya ɗauko yaro ne bai wakila ya ce ne eh tare mun kai mu'amala da kai, an yi nasara mai daraja gwamna, dan haka kila ga miliyan 2 ko miliyan 5 ka te ka ja jari, maybe kila kana so ka yi sana'a, ko kuma ga mashin. Ni gaba ɗaya zan fata ban ga wanda an kama kyautar ko mashin ba. Gaban jam'iyya da kace.
Ka yi magana akan cewa Zamfara yankin ku ba na an kawo ku kyautar mashin.
Kwarai.
Amma kuma duka jiya jiya ko shekaran jiya jiya mun ga shugaban jam'iyyar ku ta PDP, wanda ɗan garin ka ne na Ƙaura, ya tara al'umma ya raba babura har ƙwara 10 sabbi hul ƙira roba roba da wayoyi. Idan wani jin magana zai ce kila a kayi son ranka ne, domin ga wanda an kai ma kusa amma ka ce ko mashin ba taɓa raba ba.
To yanzu dai nan gidan jarida ne, Sannan ba wai ka ɗaya zo ka yi hira ba, wuri ne wanda suna bincike su samo bayanai da kansu, wani kuma suna zanne a kawo musu, ko ka ma an kai kana tantancewa. Ai tabbas an yi rabo. Ni abin da na ɗoka, wallahi ɗan aike ne, ba nashi ba ne. Abin da na ɗoka kenan. Sannan kuma zan baka lissafin wanda kai kanka za ka tabbatar ɗan aike ne, ba na jam'iyya ba ne. Dalili shine, yau Mai Biredi, kana kamfani ne nan, masana'anta ce taka. Don Allah, ma'aikata nawa a gare ka?
Suna da yawa.
Sun kai 10?
Sun yi.
Ta a ce yanzu ƙungiyar ka ta wadda aka shugabanta ta masu harkar online television, an ce ƙungiyar nan ta masu online television an ba su dama za a taimaka ma mutum 20, wanda kuma in ka bincika a ja ta je mutum 10, tun da mashin 10 ne ka ci ya raba. Cikin nan kai matsayinka na shugaba, kuma an ce gidajen talabijin za a taimaka ma mutum 20, wai mutum 10. Tsakaninka da Allah, yau a zo matsayinka ka jagoranci rabon kayan nan a ƙare shi, cikin ma'aikatanka in baka ba mutum guda ba, ya za a yi mu gamsu da cewa naka ne kai ka yi rabon su? Matsayinka na shugaba ka ce za ka raba wa'annan kayan a ƙare, da ƙarshe ba mu ga ka ba yaron ka ko guda ba, ya kuma ka san suna da buƙata, ya za a yi mu gamsu da cewa kai kan raba su? So abin da ya faru kenan. Ni ƙaura, in a ce ciyaman fati ya ba ƙaura, so akwai wanda ya dace mu gani, wanda cikin ko da ni zo nan, tun da radda abin ya faru ina da baƙin ciki da takaici, wanda in za a kawo ma hotunan shugaban jam'iyya daga ran Atanin ɗin da ta wuce zuwa shekara guda da an ka naɗar da shi shugaban jam'iyya, wallahi rubutun da za ka ga an ɗaura nashi hoto ne mai kyau, saboda akwai kayan aiki da komi. Yaron da kamar wannan hoto ko waya ba a bashi ba, duk wayoyi wayoyi ne na dubu ɗari ɗari, amma ko waya ba a bashi ba, balle a bashi mashin.
Ba ka gani ya fi ƙarhin ita wannan waya shi yasa bai bashi ba?
To ya fi ƙarfin waya, mashin wa?
To ƙila mota ya bashi ko kuma ƙila yake da ra'ayin bashi.
Ai yau in kana da ƙuduri na taimakon wanda yake tare da shi, kullum za ka yana gida na ɗaya ka kai shi gida na biyu, gida na uku ka kai shi gida na shidda. Da ƙarshe me ya faru? Ɗan majalisar da ya yi takara ya haɗi Zamfara ta Kudu, wai i Ƙaura ta Kudu, shi ne ya kira shi ya ce mai ya zo ya bi shi ko kuma ya zo, ba mu san da ya agreement ɗin su yake ba. Ya saya mashin sabo. Wannan mashin ga yadda na ga hoto ne zai miliyan 1,500,000. To ya za a ce irin wancan wanda an ga takara ya faɗi ya taimaki ya yi ne don ya san irin kubar da ya sha tare da shugaban jam'iyya ba, shi ya samu wanga taimakon. So mu wallahi Zamfara ta Arewa, mu za mu kusa kai gabar da ma za mu yi kira da mai daraja gwamna, mu ce mai to mu dai matasa na yankin muna ni mutanen Zamfara ta Arewa muna kallon wa'anga shugabanni da yaka ganin kamar ya dogara da su, wallahi ba bai dace ya dogara da su ba. In ma ana ganin ko za su iya kawo nasara 2027, wallahi ba za su iya kawowa ba, saboda yanzu an jarraba su zaɓen dan majalisa guda sun haɗi, babu wanda zai iya taimako saboda mai daraja gwamna. Duk wanda ka gani nan sai kamar rasa minka damu ne. Wallahi tallahi ba su iya taimakon kowa yankin nan. In kuma sun ce sun taimaka ko kuma sun yi, mu muna so su gwada muna. Dama ai siyasa ce, ko da ka abu don Allah, amma dai in dai kana riƙe da position na siyasa, ko wanda ka yi ne zai hito ya ce ni wane ya taimake ni, so ga abin da ya min na taimakon rayuwa ta komi, to wallahi wannan yankin babu. Shi yasa mu muna kira don Allah a diba mai da gwamna ya diba Zamfara ta Arewa, don wallahi in an ka ci gaba da tahiya haka, yana ji yana gani, Zamfara Central za su ba shi ruwan ƙuri'u, Zamfara ta Yamma, don can ma akwai masu irin masu taimakon mai daraja gwamna, shirye suke kuma su ba da gudunmuwa don ɗaya gwamna ya nasara ya ci ca, amma Zamfara ta Arewa ya gaza cinta.
Kwamara, wani fa zai ce duk waɗannan maganganun da kake yi kana yin su ne saboda kana zaune Gusau, baka san wani da ake toyawa can ba. Kasancewar dukkanin mutanen nan ne suna a can ƙananan hukumominsu suna taimakon al'ummarsu. Wani zai ci wannan magana ƙila duk ka yi ta ne saboda ɗaya ƙila ka nemi wani abu gare su ne ba su baka ba, ko baka san ainihin abin da ka faru a can ba.
To na farko dai ka san duk ɗan rescue na gaskiya, duk ɗan rescue na gaskiya In dai bai roƙi mai daraja gwamna ba, wallahi bai iya roƙon wani can daban. Sannan duk ɗan rescue na gaskiya na da dangana, kuma yana da tunani, yana da hangen nesa. Saboda ɗan rescue na gaskiya shi abin da ya kaso ka yi abin da wanda ma bai sani ba a ce shi ne zai amfana, irin yadda mai daraja gwamna kai. So magana yankin Zamfara ta Arewa, in ma baka sani ba ka sani, wallahi tallahi da ƙarfe 5 ta yi zuwa ƙarfe 5:30, ƙila 6, duk wanda addar mukamin siyasa, tun daga kwamishina, speaker, ciyamuma, kai har da wasu kansuloli, wallahi tallahi baka ganin kowa, balle a ce wata matsala ta taso kila wani ya je ya kai.
Ban Ban gane ba haka.
Ba su kwana yanki, shi yasa yankin mu bai ci gaba. Wallahi ba su kwana yanki. Akwai masu zuwa su kwan ɗaya, biyu, uku su dawo. Wallahi tallahi akwai chairman inda tun da ya zan chairman yanzu bai taɓa kwana gari ne ba, kuma shugaba ne. In ma baka sani baka sani. Duk da ina nan ni dan yankin ne, ina bibiye da duk abin da ka tafiya, kuma gama da ni in sun ce ƙarya ce ne su zo su ƙaryata ni, sai in ƙara hitowa in yi bayani in ce da ƙarfe 5 ta yi babu wanda ka zama yankin nan. Shi yasa yankin mu bai ci gaba a siyasance ko a wagga gwamnatin. Don haka mai daraja gwamna dai mu dai muna ƙara kira da Allah a diba matsalar yankin Zamfara ta Arewa, a yi sabbin tsare-tsare wanda mutane za su samu kusanci ga gwamnati tai, don wa'anda ya tura tunanin ana samun kusanci da su, wallahi ba a samu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.